ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 51 a karatun na Umdatul Ahkam na al'allama al'imam al-Hafiz al-Maqdisi al-Hanbali al-Dimashqi rahmatullahi alai. Idan ba a manta ba, sati biyu da suka shige mun ɗauki hadisi na 52 da 53 a cikin Kitabus Sala, Babul Mawaqit, wanda a kansa muka tsaya, wanda yake magana akan bayanin hukumin ta'khirus salati inda hadrati ta'am, wanda yake magana akan hukuncin jirkita sallah idan abinci ya zo, sallar isha, sannan abincin dare ya zo, sai mutum ya ci abinci sannan ya sallah. To wancan lokaci mun ɗauki hadisin, sannan mun shiga fa'idoji, mun tsaya a fa'ida ta 13, wanda a yau za mu ɗora, za mu karanta hadisan guda biyu sannan mu ɗora a kai insha Allah. Yau 3 ga watan 6, watan Jimadal Akhira, bayan shekarar ja ta 47 bayan 401, yau 24 ga watan 11, watan Nuwamba, shekara 2025. Hadisan guda biyu, hadisin na Aisha ne, Allah ya ƙara da a gare ta. Guda biyu Imam al-Bukhari da Muslim sun ittifaki akai, shine wanda malam tsarinsa Umdatul Ahkam, hadisan da Imam al-Bukhari suka haɗu da shi da Muslim a ciki. To kuma sai kawo ruwaya ta Muslim daga baya, wacce take ita ma tana magana akan mawdu'in. Hadisin na farko daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala idza uqimatis salah, idan aka tsaye da sallah ko aka kira sallah ko aka tada iqama, wa hadara al-asha, sannan abincin dare ya zo, fabda'u bil asha, to lallai a fara da cin abinci sannan a je a yi sallah. Wali Muslim, akwai ruwayar Imamu Muslim daga Nana Aisha har ila yau, Allah ya ƙara yadda a gare ta, qala, take cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzon Allah tsaya da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, ya kula yana cewa la salata bi hadrati ta'amin, babu sallah, wato babu sallah da za a karɓa, babu sallah karɓaɓɓiya muddin ga abinci nan kusa da kai. Masallaci aka masa wato fura da nono, yana jin yunwa, to lallai ya tsaya ya sha furan nan da nono. In ba haka ba a yi labarin limami da na'ibi wanda ta yi a ba da labarinsa a cikin karatu. Wala wa huwa yudafi'uhu al-akhbathan, kuma har ila yau babu sallah idan mutum na kokawa da bawali, yana kokawa da gayidi. Bawali shine fitsari, ba a fito fili a faɗa, amma ana saka yawo ne saboda hikiman magana. To mutum na jin bawali ya matse shi kuma ya ce zai sallah, babu sallah. Mutum cikinsa ya hargitse, ya ɓaci, yana so ya zazzage, sannan kuma ce zai sallah, ba zai sallah cikin nutsuwa ba. To wannan shine hadisan da muka ɗauka wancan lokaci. Kamar da na faɗa, mun ɗauki fa'idoji wajen guda 12 kenan. Yau za mu ɗora akan wacce take ta 13. Daga cikin wannan fa'idoji, annal hajata ila ta'ami aw sharab, lallai buƙatar ɗan adam zuwa ga abinci, aw sharab ko abin sha, aw tabawul ko yin bawali, aw taghawut ko yin ga'idi, shine bayan gida kenan. Kullu ulaika, duk wa'annan da aka ambata a nan da wasun su, wa ghairuha, uzrun fi tarki salah, uzuri ne da Allah ya yi wa musulmi rangwame da rahma, cewa uzuri ne ba kai sallah ba, ba za ka je sallar juma'a ba, ba za ka je sallar jama'a ba, ka tsaya kai wannan ayyuka da suka zo maka, tunda zuwa suke babu shiri. Kana jin yunwa, akwai lokacin da kana jin baka jin yunwa, wani lokacin baka jin kishirwa, ashe abin zuwa yake tsara ne, to emergency ne, sai ka warware emergency ka cikin gaggawa. Bi shart, da sharadi, Allah yuj'ala awqatus salati mawa'ida lima dhukir, sai dai kada mutum yau da gobe al'adar dan adam ya maida lokacin sallah lokacin wannan biyan buƙata. Ka rasa lokacin da zaka ci abinci sai an kira sallah, ana kiran sallah isha, Sai ka ce a kawo abinci, kaga dangan kake, wannan ganganci ne. Ko kuma ba ka tashi shiga ban ɗaki ba, kana jin bawali ko ga'idi, ka tare shi, ka tare shi, sai an zo za a tada sallah ka ce za ka shiga ban ɗaki. Wannan sai a ce aljanu sun kama shi. Akwai masu irin wannan matsalar, kaga mutum ya yi alwala ya sake dawa, zai shiga masallaci sai ce akwai lam'a, sai ya sake koma, sai ce bai wanke kafa ba, sai ce bai shafa kunne ba, ya ta yi waswasi. Wa min sharril waswasil khannas. To irin wannan sai ga mutum ya kasa nutsuwa, sallan ma bai ta daidai ba, sai manta bai ruku'u ba, bai sujuda ba. To irin wannan da matsala, ya je a duba kwakwalwarsa. Saboda haka lallai mutum ya ƙoƙari kada ya mai da wannan su zama sana'arsa a lokacin sallah. Fa'ida ta 14, fassara ba'dhum, wato ba'dul ulama sun fassara al-khushu'. Khushu'i shine nutsuwa a cikin sallah, bi annahu majmu'un min al-khawf was-sukun, shine abin da ya tattaro tsoro, tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin sallah. Wato mutum ya halatto da tsoron Allah sai mutum na gaban sallah ne. Hadisin Abu Huraira wanda zo a cikin Sahih da Sunan, asalin yake cewa idan bawan Allah ya ce Allahu Akbar, sai Allah fuskanto da fuskar zuwa ga bawansa. Allah yana jin me zaka faɗa. Idan ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai Allah ya ga mala'iku bawana ya gode min, ko bawana ya yabe ni. Ar-Rahmanir Rahim, bawana ya yabe ni. Maliki yawmiddin, bawana ya jinjina min. Kace maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sai Allah ce wannan tsakanin ni da kai ne, iyyaka na'budu, kai kadai nake bautawa, kuma gare ka kadai nake neman taimako. To wannan abin sirri ne tsakanin bawa ne da Allah. Allah shi kadai san abin da ke cikin zukatan mutane. To ashe sallah ba wasa bace. To lallai mutum in zo da sallan nan ana buƙatar ya tuno yana gaban Allah. Yanzu suka ga inda mutum za a gaice shi gidan sojoji ko gidan 'yan sanda ko gidan gwamna ko gidan sarki, sai ga ya nutsu, baya kalle kalle. Kar a ce cire hularka ko gidan sarki, misali wani sa'in ma tun daga nesa zaka ce takalminka. In kai wasa kai wargi, fada wasu daga mutum sama su buga shi da ƙasa. A da kenan, ba yanzu ba, yanzu an daina wannan. Amma dai muka hankali ba ka ga sarki ba, sai ka yi biyayya, sai ka yi ladabi. In mata ne a ce su cire kallafin su su sa shi a kan kafaɗa. To amma sallah mutum ba zai natsu ba, wajen Allah mutum ba zai natsu ba, ba ka ji tsoron Allah ba. Wasu sukun da natsuwa, banda motsa-motsi, banda shafe-shafe, banda waige-waige, banda susa. Sai susar dole, akwai susar dole za ta kama masallaci. Amma sauro, ka make sauro nan, kar ka make sauron, susar sauro nan, babu nutsuwa. Ko ka ta gyara riga ko gyara hula, ko ni mai gemu yana haka ta sallah yana taɓa gemun shi. Akwai masu haka. Ko kawai ka gan shi yana taɓa kunne yana sallah, haka babu nutsuwa. Ko ta gyara riga, ya sa babbar riga, ya saba ta sannan ya sauƙi, ya saba ta ya sauƙi, haka kawai. To ka wannan khushu'i shine jin tsoron Allah da kuma nutsuwa. Wa huwa ma'anan yaqumu fi nafsi. Wannan wata siffa ce da take tabbatuwa a cikin zuciya. Sannan yazharu minhu sukunun fil a'dha. Idan ka samu tsoron Allah, ka samu nutsuwa a cikin zuciya, sai mu ga alamar tsoron Allah da nutsuwa a tare da kai. Sai mu kamala, wannan ya iya sallah, baya wage wage yana sallah, baya motsi yana sallah. Saboda me? Akwai tuma'nina a cikin zuciyarka da kuma alkhushu. Saboda haka mutum zai iya wannan aiki ne wanda yula'imu al-maqsuda min as-salah aw min al-ibada. Zaka wannan nutsuwa ne wacce lallai sallan nan ana buƙatar irin wannan yanayi a ciki, na wannan nutsuwar da khushu'i. Fa'ida ta 15, inna hadha an-nahya fi adami al-qiyam bis-salati inda hadrati at-ta'am. Hakika wannan hani da ya zo, ba a so mutum ya salla a lokacin da abinci ya zo, aw an-nahyi fi an yusalli al-mar'u wa huwa yudafi al-akhbathayn, ko kuma mutum ya salla a lokacin da yana jin tsananin bawali ya matsu da kida yake motsawa, ko yana jin gayaɗi da kyar yake numfashi dan kada ya fito. Wannan hannun yakhtalifu hukmuhu bi hasabi halil mukallaf. Hukuncin ya danganta ga halin wanda yake masallaci ne. Wannan mukallaf bi ma'ana wanda yake ya balaga zai sallah, sallah ta zama farilla gare shi. Li'anna al'illata hiya tashawwuqu an-nafs wa inshighaliha bit-ta'ami mathalan. Illar da ta sa ba a so kai sallah ga abinci ya zo shine tashawwuqun nafs, kwaɗayin zuciya da ƙoƙari Da naci da rikicewa in ta ga abinci, da kuma shagaltuwa da harka abinci. Wannan abincin akwai man shanu, wannan abincin ya ji magi, ya ji gishiri, wannan wani irin tuwo ne, wannan har da nama a ciki, har suya taso ka ji kanshi, duk ka tafi kana ta tunani akan abinci. To haka sallah ba ta yadda ake so ba. To akwai wanda kuma za a kawo abincin, shi ko baya jin irin wannan yanayi, a ƙoshe ki, baya jin tunani, baya kawo harkar abinci, baya jin shauƙi na cin abincin, bai shagalta da shi ba. Kaga ba za ka ce hukuncinsa ɗaya ba. Haka wannan za mu iya hukunci. Idan aka zo za a yi sallah, aka kawo abinci, kuna da ku jama'a ne, mutum biyu, mutum uku, mutum biyar. Wanda ya san cewa ba zai iya haƙuri ya sallah ba sai ya ci abinci, babu nutsuwa, ba khushu'i, to zo naka ci abincinka. Wannan san baya buƙatar abincin, ko irin abincin da aka ba irin nasa ba ne, baya cin tuwon dawa, baya cin mai kuka, kuma shi aka kawo. Alaga misali, zai tashi ya sallarsa. Amma wanda aka irin abincin da yake so, wanda in bai ci ba hankalinsa na tashi ya firgice, to lallai ya ci abincin nan kafin sallah. Fa'ida ta 16, qala al-hafiz fi Fath al-Bari, Hafiz bin Hajar yake faɗa a cikin Fath al-Bari, mujallal shafi na 162, ya ce ma yaqa'u fi ba'd kutub al-fiqh, abin da yake afkuwa ko ya faru a cikin wasu littattafai na fiqh da lafazin idza hadara al-asha, idan wato abinci ya zo na dare, wal isha, kuma sallar isha, fabda'u bil asha, ku fara da abinci. Wannan wani hadisi ne wanda ya bazu a cikin littattafan fiqh. Mana ya ce la asla lahu fi kutubi as-sunnah, ba shi da asali da wannan lafazin a cikin littafin hadisi, bi hadha lafz, da wannan lafazin. Haka kuma ya zo a cikin bayanin sharh Tirmidhi la shaykhina Abul Fadl, haka shi Hafiz bin Hajar yake faɗa. Haka akwai hadisi da ya kama da irin wannan, shine wannan hadisin idza hadara al-asha wal isha, idza hadara al-asha wal isha, idan asha ya zo abinci, isha sallah ta zo, to fabda'u bil asha, ku fara da wato abinci. Wannan lafazin bai inganta ba, amma ma'anar ta inganta. Fa'ida ta 17, qala Ibn al-Mulaqqin fi al-i'lam, mujallal shafi na 298 zuwa 99, ya ce fi Ihsan al-Masabih an Jabir, daga Jabir al-Ansari radiyallahu anhu, daga ma'aikin sallama, annahu qala, yake cewa la tu'akhiru salata li ta'amin aw li ghairi. Wannan hadisi ne ya zo yake magana akan la, kada ku jinkirta wato sallah dan abinci ya zo ko wani abu. Lalle in sallah ta zo ayi sallar nan. To wannan hadisi wasu malamai sun inganta shi, wasu malamai sun inganta shi ba. To ya za a yi hukunci a kansa? A ɗauka hadisan sun inganta. Hadisin na Aisha inganta, muttafaqun alaihi, ga ruwayar Imam Muslim. Sai kuma ga wannan hadisi ke cewa kada ku jinkirta sallah idan abinci zo ko wani abu. Kuma wasu karo kenan. Sai malamai suka ce wannan am ne makhsusun bi hadithin na Aisha. Wannan am ne, hukunci ne na gabaki ɗaya. Kada a jinkirta sallah dan abinci ko wani abu. To hadisin na Aisha shi kuma ya khassasa, ya keɓance, ya rage ƙarfin wannan hukunci na wannan hadisi. Haka sai mu ba wannan hadisi, amfani da hadisin na Aisha wanda ke magana idan abinci ya zo to lallai ga sallah kuma, to a ci abinci sannan a yi sallah. Duk da cewa mun faɗa ya danganta ga mutane, ba kowa za a yi wa ilzami ba a ce dole sai ka yi sallah kuma ga abinci, ko dole sai ka ci abinci ga sallah, sai mutum ya duba kansa. Wannan hadisin Abdul Haqq al-Ishbili yayi ilalin wannan hadisin, ce wannan hadisin da illa, ya ce saboda isnadin sa akwai Mu'alla ibn Mansur. Imam Ahmad bin Hanbal wato ya jefe shi da ƙarya, ramahu bil kadhib. To amma magana mafi inganci cewa ramahu bil khata, ya ce yayi kuskure a bisa wannan ruwayar, shine wanda Imam Ahmad ya faɗa. Haka Imam al-Munziri a'alla hadha al-hadith, ya illanta wannan hadisi bi Muhammad bin Maimun al-Mafluj, fa innahu qad wathaqahu Yahya wa Abu Hatim. Wannan bawan Allah Abu Yahya da kuma Yahya da Abu Hatim dukkanin sun wathaqa shi da Imam Daraqutni. Bukhari ke cewa innahu munkarul hadith. Shi wannan bawan Allah Muhammad ibn Falluj, Bukhari ce munkarul hadith, hadisin sa munkari ne. Haka Ibn Hibban shi ma ya faɗa, wa za da yake cewa la yajuzu al-ihtijaju bi, bai kamata a kafa hujja da wannan bawan Allah Muhammad bin Maimun bihi idza wafaqa athiqat, idan yayi muwafaqa da thiqat masu rawaito hadisi, fa kaifa idan farada bi awabid, me zaka ce ko idan ya keɓance kansa ko ya kadaita da wasu rayuwar da suke akwai kusakurai a ciki, akwai abin da yake bai dace ba. Nan muna magana akan hukuncin hadisin da yake cewa la tu'akhiru salata bi ta'amin aw bi ghairi, To da hadisin muna magana akan sa ya cikar da hadisin nan mu karanta. Lallai idan idza uqimatis sala, aka tsaya da sallah, sannan a kawo a sha abincin dare, to lallai a kaddama mai abinci. Sai kun ga abinci a hadisi kuma ya zo ya ce mana ba haka ba. To shine malamai suke magana akan hukuncin wannan hadisi. Fa'ida ta 18: alal musalli an yadkhula fi salati wa qad inqata'a an ad-dunya. Ana so duk mai sallah in zai sallah ya shiga sallarsa a yanayin da ya jefar da duniya. Ya yi wa duniya saki takwas. Nawa ake saki a aure? Saki uku. To kai wa duniya saki takwas ko 10, ba kai ba ita. Duk wani abin daɗin duniya ka watsar da shi. Abinci ne, kayan sha'awa ne, kayan jin daɗi ne, labaran duniya ne, duk watsar da su. Saboda ka tsaya wajen wa? Ka tsaya fada Ubangiji. Saboda masallaci fada Ubangiji ce, ɗakin Allah ne. To duk al'amuran duniya ka watsar da shi, kai abin da ya kawo ka. Kamar da idan mutum a bisa ɗabi'arsa ya tafi gurare da dama, za ka ga yana abin da ya kawo shi. Ka je asibiti, mai kawo ka? Neman me? Lafiya. Ka je gona, mai kai ka? Noma za ka yi. Inda mutum zai je gonarsa ya zauna baya noma, ya ɓata lokacinsa. In ka je kasuwa, me za ka yi? Kasuwanci, yi abin da ya kawo ka. Don ka zo masallaci, ka yi abin da ya kawo ka. Me za ka yi a masallaci? Ibada. Duk ka watsa da abin da yake na duniya ne. Fa'ida ta 19: injazul umuri almushtaghila lil qalbi amrun wajib li maslahati salah. Duk abin da mutum zai yi zai shagaltar da zuciyarsa kafin ya sallah, ka gama shi. Amma da sharaɗi muddin lokacin sallah ba zai fita ba. Duk abin da kake yi in ka shiga sallah tare da shi zai shagaltar da zuciyarka game da sallah, to lallai ka gama shi sannan ka shiga. Kada ka shiga ka fara aikin baka gama ba sannan ka ɗora da sallah. Saboda za ka warware aikin ne ko za ka ƙarasa cikin sallah. An gane wannan hikima ko? Fa'ida ta 20: ruhu salati al-khushu. Ruhi na sallah ita ce khushu. Nucleus, wanda suke science, akwai cell ai, cell yana da nucleus, zuciyarsa. To zuciyar sallah ita ce al-khushu. Me al-khushu? Nutsuwa da tuno Allah da jin tsoron Allah. In babu shi babu sallah. Duk abin da ba shi da rai ba shi da amfani. Suka ce fa salatun bila khushu kal jasadi bila ruh. Sallar da babu khushu'i kamar jiki ne wanda bai da rai, gawa kenan. Mutum ya sallar ta zama gawa muddin baka halarta da zuciyarka ba, baka san ma gaban wa kake ba. Haka wannan ma babban zunubi, mutum na gaban Allah bai san na gaban Allah ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutum ko da irin ƴan makarantar ne suka makara, wani mai tare ƴan latti ya tare su, za ka sun nutsu saboda za a yi bulala. Lokacin da ake tare mutane ake torau nan, ake turi nan, lokacin Allah kiyashe mu da wannan lokaci, lokacin Boko Haram. Kana ganin wannan sojojin mutum zai nutsu, zai dire. Kamar sallah zai tura, dole ya tura yana biyayya kansa a ƙasa. Ba yadda su haɗa ido da sojan nan, kada ce tsuguna kai tsallan kwaɗo. Amma sai mu kan mutum ya zo ɗakin Allah zai sallah bai damu ba. Baka canza yanayinka ba, yadda ka fito daga waje haka shigo masallacin. Wani ma yana hira da shigo masallaci yana ɗaukan waya bai damu ba, to sallah za mu yi sai kashe. A wannan rashin sanin kimar sallah ce. Yasa lamuran ba sa tafiya daidai. Mutum ya ta addu'a sau 500 Allah ya amsa. Ka zo inda zaka ne ka fadar da zaka faɗi problems ɗinka baka iya faɗa ba. Kamar mutum ne a ce wani Alhaji ya zo, amma alhajin ɗan China ne, zai biya maka buƙatarka, sai ka je kai masa Hausa. Kaga har a tashi alƙiyama ba ka samu biyan buƙata ba. Baka yi Chinese ba. To dole sai ka masa Chinese zai gane. To ka zo sallah baka roƙi abin da ake so kai ba. Allah ba zai baka ba. Sai Allah ya ga dama rahamarsa ta mamaye kowa, kamar rahamarsa ta take mamaye hadda arna, ta samu alkhairi, ta samu arziki, sai wannan kawai in ta shafe ka. Amma rahama mukhassasa wacce Allah ya keɓance ga mu'minai ba ka same ta ba. Kuna abin da kake buƙata ba za ka same shi muddin Allah ya ɗamfara wannan aiki da za ka samu da buƙata sai kai addu'a. Wadda rahama Allah kala kala ce. Akwai rahama Allah kana zaune za ta same ka. Baka yi sallah ba, baka yi azumi ba, baka yi addu'a ba, kana zaune sai abu ya faɗo daga sama. Ina wani, ina wani, kai ne wani ungo, masha Allah, masha Allah, sabo waya. A ka sani ne wallahi Allah dai ya turo aka ce in baka.
Kowa ne na guri kaza, kana ta haka, wane ne wane, wane ne wane, ka samu waya. Ko ka ji alert, ba alert ɗin kuskure ba, ka san akwai alert ɗin kuskure. To wannan na gaskiya, ka sunan wane kamar na san shi, Abdulmumini, Abdulmumini ya maka alert ɗin 500,000. Rabanka ne, baka roƙa ba. To akwai abin da kuma sai ka roƙa. Kana son kaza sai ka roƙa, sai ka jajirce, wani ma sai ka zubar da hawaye, sai ka yi ƙiyamar laili, sai ka yi azumi, sannan ka samu. To irin wannan mutum bai bi hanya ba, ba zai samu ba. Allah ya samu dace. Fa'ida ta 21, la salata inda tashwish. Duk inda yake akwai tashwish. Mai tashwish? Abin da zai tafi da hankalinka. Hargagi, surutai, ihu, rikici, fada. To babu sallah a wajen. Kamar masallacin kasuwa. Kana kabbarawa ga mai sai da tubani, mai sai da karas, mai sai da goba. Wani yana ihu, irin masu caɓe, masu ɗauko buhun nan suna ajiya duk. Wani mai dukan itace yana dukan itace. Mai sai da kunu tana cewa, mai awara tana, duk an cika kewan masallacin da talla-talla. Sallar ba ta yi ba. Kana sallah kana comment, kana ta'aliki. Wannan mai tallan, wannan bai iya talla ba ma. Wannan ta yanzu ya kawo mai awara kin makara. Duk haka zai ga ƙare sallah yana ta bayani, yana ta tunani akan masu kewan masallaci. To babu sallah inda yake akwai tashwishi. Yasa a masallaci idan mutum da zo na tilawa sai wani shigo zai sallah. To kai mai karatun nan yi ƙasa ƙasa da muryarka, kada ka sa masa tashwishi a cikin sallarsa. Ba mai wannan sai mai ilimin addini, mai fiqihu kenan, mai fahimta addini. In ya fita daga muryarka, amma ka taimaka masa ya sallarsa. Ina karatu sai wani zo zai karatu, to nan ma sai ne ƙasa ƙasa da muryata dan kada mu samu tadakhul cikin karatu. Ina yi kana yi mu kasa gane na juna, ko ina yi nawa na fita daga na faɗa naka, ka san ana irin wannan. Sai ka ji ka bar karatun naka koma karatunsa, ko da nasa ya fi daga murya. To duk inda yake akwai tashwish, ana kallon TV, ana kallon bal, ana ihu, bar wajen, ana faɗa, kada jifa ya zo kanka, kada kai sallah a wajen. Tafi inda babu jifa, tafi inda babu faɗa, ba husuma. Fa'ida ta 22, mudafa'atul akhbathain udhrun fi tarki salah. Lallai mutum ya dinga kokawa da bawali, zai fito, zai fito, zai fito, ko ya dinga riƙe gayaɗi, zai fito, zai fito, wannan uzuri ne babba wanda za a ce mutum ba zai sallah ba. Ka je ka shiga ban ɗaki ko ka tafi daji, ka yanki daji. Haka ake yi a da. Yanzu babu daji a birni, da da suka yanki gona, idan mai gona ya ganka ya jefe ka shikenan. Amma da gonakan jama'a ake shiga ake kibawa, a kiba taki ne ko? Allah kiyaye. A kiba musu a fito. To yanzu ku babu gonaki. To mutum sai samu inda zai biya buƙatar sai fito. Fa'ida ta 23, in salla ahadun minan nasi balam ya'qil shay'an min salatihi fa hiya batila. Wannan abun yana da muhimmanci. Duk mutumin da ya salla, da ya sallan nan, walam ya'qil shay'an, baka hankalci wani abu a cikin sallarka ba, baka tuno wani abin da kai a cikin sallah ba, sallarka ta ɓaci. Duk mutumin da ya sallah baya tuno lokacin da ga nan a tsaye, me zan karanta yanzu? Fatiha. Ina karanta Fatiha. Na gama Fatiha sai me zan yi? Sura. Baka tuno wani abu. In kai ruku baka tuno lokacin da kai addu'a game da ruku, sujuda baka tuno abin da ka faɗa ba. Kai ka sallame, ah, ashe an sallame. To sallah ta ɓaci. Babu sallah. To da abin da ake so kai a cikin sallah ba kai ba. To da innamal a'malu binniyat, niyyarka. Niyyarka sallah ce amma ba ga sallar ba. To da niyya tasduquha al'amal, aiki na gaskata mai zuciya. Abin da ka nufa a cikin zuciyarka shi za a gan shi a cikin aiki. Fa'ida ta 24, in salla wa huwa yaqil. To idan mutum ya salla kuma da hankalinsa, ya gane gashi ne ya zo masallaci, ga liman wane, ga abokina wane a sahu, sannan an kabbara, yanzu an kabbara, ni ma na kabbara, ka sani da hankalinka a wajen, baka tafi kasuwa ba, baka tafi gidan bal ba, baka tafi gidan biki ba, kana cikin masallaci, hankalinka na nan. Lakin la khushu'a fiha, sai dai ba khushu'i. Ko kana ta haka, kana ta sosa kiya, kana ta gyara riga, kana ta kaza, ba khushu'i, ba nutsuwa. Bil kulliya gabaki da ha'idar sallar nan baka nutsuwa. Ko idan ka kabbar Allahu akbar sai ka jinki haka, na gaji, sai kuma kai haka, sai ka turo ciki kuma kai haka, ko kai haka, ka kuma su haka ai.
Sai kamar za su kiba. Ko ana sallah ma kai miƙa. Ka san mutumin da ya miƙa a cikin sallah shikenan. Wace miƙa ke a cikin sallah? Ko ana sallah ya ɗaga ƙafa ɗaya ya bar ɗaya ƙasa. Babu khushu'i kwata-kwata, amma ya san me yake a sallah yake. An yi ruku'u da hankalinsa, an ɗago da hankalinsa, an yi tahiyya da hankalinsa, amma duk ba nutsuwa. Sai ya zama tahiyya ya jirkice, sai kuma ya tashi ya gyara, sai kuma ya kafa kafafun guda biyu yadda kare yake zama, can kuma ya haka. Duk dai babu nutsuwa. To wannan sallar ya aikata haram. Ya aikata haram. Wasu malamai suka ce za a iya bashi nisba da ya samu a ciki ta Allah bashi wani abu daga cikin sallarsa, amma aikata haram saboda yana ta wasa a cikin sallah. Fa'ida ta 25, yulhaqu bil akhbathain kullu ma kana fi ma'ana. To wannan kiyasi ne. Ba an ce idan mutum yana jin bawali ko gayaɗi kada ya sallah ba har sai ya biya bukatarsa. To duk abin da yake da irin ma'anarsu da irin manufarsu, abin da zai rikitar da kai, irin susa ta tashin hankali ko kullewar ciki, ku ku ku, shi baban ɗaki ba shi kuma gashi nan dai. To mutum ba zai sallah ba, ya zama uzuri gare shi. Kamar mai shiddatul ju al mufrita, tsananin yunwa. Da abinci sai ka ce amma ba abinci ko baka da kuɗi, ciki na kullawa. In ka tsaya tsaye ma yunwa ce, wata yunwa faɗi mutum take, da taɗe shi ya faɗi. To tsananin yunwa, Allah kai mana afuwa. Wal alam shadid, ko raɗaɗi mai zafi, mutum na da gulando aka fama shi, ko ya yanke, tsananin ciwo, ko malaria mai ƙarfi. Idan kana tsaye zauna, yi sallah a zaune. In ma sallah a zaune baka iya ba, zauna sai zazzaɓin ya tafi. Ya haɗa har da suma, ba zai mutum na suma yana tasowa ba ya ce zai sallah. Sai dai ya danganta in ya gane suman fa tayo ba zai dawo ba, ka bara kai sallah ka sumi a can ka mutu. Ko ka mutu kana sallah ko ba haka ba. Amma in ka san suma ne zaka je ka dawo, ka bari sai ka nutsu sannan kai sallar ka. Amma idan ajali ne ka gane lallai mutuwa zai zo, mala'ika zai zo, ka bara kana sallah ko ci shiga da Allah ka kai, ko ba haka ba. Wa mithluhu al'atash. Al'atash kishirwa, tana jin tsananin kishirwa kuma babu ruwa, da ruwa sai ka sha sai ka sallah, to babu ruwa. Wal gham shine damuwa, damuwar da kana jiran wani abu ya zo maka, kuma za ka shigo masallaci wani ya mare ka, za ka shigo masallaci aka sace maka, sai ka shiga sallah. Ka san duk sallar mutanen me za ka dinga yi? Tunanin waya, tunanin takalmi, tunanin an mare ka, an ci zarafinka. Wal farah, ko tsananin farin ciki. Za ka shigo masallaci aka ce wani an biya maka aikin haji, ai sallah a Maka za ka yi ta. Tuni za ka tafi filin Arfa, za ka tafi kana dawafi, an sallame ma a ce assalamu alaikum, wani an sallame, to an sallame, ka tafi Maka ka baki ɗaya. Wani ma ba Makan zai je, yana tunanin in ya je Makan zai so kaya, zai baje, zai burge jama'a, ya sa haƙorin Maka, in ya dawo ya zai yi, duk a cikin sallah zai wannan plan. A wannan ba sallah ba ce. To duk wannan kiyasi ya faɗa ciki. Wal farah alladhi yablughu bi sahibihi alla ya'qila shay'an min salati, har ya kasance mutum baya iya tuna komai a cikin sallar nan, me na yi a cikin sallah, bana tuna hankali na a cikin sallah. Wa ka'annahu lam yusalli, kai ka ce bai sallah. In mutum ya sallah ya ji kan bai sallah, sake bawan Allah, wallahi ka sake. In kai sallah ka ji kaman baka yi ba, sake, ko bayan wa ka ji, ko da a Maka kai ka ji dai baka yi sallah ba, ka sake ta. Fa'ida ta 26, in sha'ar annahu yahtaju ila qada'i hajati. Idan mutum ya ji kamar yana buƙatar biyan buƙatarsa, kana buƙatar biyan buƙata kamar bawali ko gayadi alga misali, amma kuma sai kasance min ghairi inshighalil qalbi, amma idan kana jin buƙatar nan amma zuciyarka ba ta shagaltu da wannan lamari a cikin sallah ba, sannan khushu'inka yana nan ba zai tafi ba. Wa dakhala fi salati, ka shiga cikin sallah, aw huwa dakhilun fiha, ko kuma kana cikin sallah ka sami kanka a cikin wannan yanayi, kana kabbara sallah an yi ruku kana dagwa sai ka ji bawali ko cin ka ya ɓaci, amma kana ji kuma zaka iya sallah, zaka samu nutsuwa a ciki. Malamai suka ce fa yukrahu, makaruhi ne mutum ya ci da sallah, amma wala yuhram, ba haramun ba ne.
Ba haramun ba ne. Shi haramun shine mutum ya ji babu khushu'i, ba zai iya nutsuwa, bai san ma yana sallah, ko ka shiga da gangan, mutum ya yi haram. Amma makruhi ne mutum ya ji na jin damuwa, cinka na kullawa, amma ko zai samu khushu'i daidai kalilan, zai samu nutsuwa a cikin sallah, sannan ya ci gaba da sallarsa. Wa bil jumla, a taƙaice, fa idza akhalla bi shartin, idan mutum yana sallah ya kirkiro wani abu ko wani abu ya same shi wanda zai kautar da sharadi na sallah ko rukuni na sallah. Sharadi na sallah shine ɗaya daga cikin abin da in babu shi babu sallah. Daga cikin sharadi na sallah ya kasance mai kana kallon alƙibla. Daga ciki ya kasance kana da tsarki ko kana da alwala. Idan mutum zai wani abu ya wani nishi, iska ta fito, shikenan babu sallah. Aw rukunin sala, ko rukuni na sallah, kabbara harama rukuni ce, ruku'u rukuni ce. Wani abu zai samu mutum ya kasa ruku'u yadda ake so, sai da kai haka haka, shikenan babu sallah. Ko da kai haka, to mutum abin da ya fi dacewa a adar salata, ya sake maimaita sallah. Fa'ida ta 27, qala Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Ibn al-Qayyim yake faɗa rahmatullahi alayhi fi kitab at-Tibb an-Nabawi, shafi na 7, bugun ar-Risala, ya ce wal ashya'u allati yu'adhi ko yu'dhi inhibasuha, daga cikin abubuwan da idan mutum ya matse su, ya hana kansa su, gashi yana ji za su iya cutarsa, ya ja masa cuta. Daga ciki akwai abubuwa guda 10. Yace addam idza haja, fitowar jini, kan mutum na sallah yana haɓo, kana sallah sai haɓo yanzu, sai ka matse kada ya fito, ko ta baki, wannan ba ka yi sallah cikin nutsuwa ba, za ka cutu. Saboda Allah zai fita ta yi mara kyau ne, kuma kace ya koma. Yasa suke ta koda a likitanci za ka ga sun ce idan kana haɓo kada kada kanka, kada kada kanka, kaka kuma da shi kenan. To da abin da Allah zai fita ya fita, wanda zai shiga ya shiga. A kullum zai fita kace kada ya fita, ko zai shiga kace ba ka shiga ba. Kaga mutum ya taɓa sa loma ya ce loma dawo, ba zai yiwu ba, sai ya cuci kansa. To mutum yalla ya kula da jini irin wannan in ya zo. Magana akan jini, shin jini na ɓata sallah? Yana kare alwala? Sabanin malamai ne. Malaman fiqh suna ganin jini na ɓata sallah. Jinin da ya kamata kai sallah shi shine jinin da yake kamar kwabo. To amma a hadisai ya halatta kai sallah da jini, kamar lokacin da sahabbai suke yaki, wani an je jihadi da shi an fulle hannunsa, wani an yanke kafarsa, shi ba zai sallah ba kenan? Ha, zai sallah. Jini na zuba, ruwan jini, ruwan ciwo diwa yana zuba. Kamar Sa'ad bin Mu'adh lokacin da aka je yaƙin Khaibar, yaƙin Khandaq afwan, aka harbo masa kibiya ta same shi akan gwiwa. Hanya ce, waje ne mai kitse, mai jijiya, mai jini, kuma hanyar jini. Jininsa dinga daga sai da ɗige ɗis a cikin masallacin manyan sa. Kuma haka ke sallah kan yi mutu. To ne ce lalura ce. To ashe lalura ce akwai yadda za a yi mata. Mutum zai to masallaci sai aka fantso masa jini. Laifinsa ne ba laifinsa ba ne? Kamar yadda mutum yana to masallaci sai irin yaran nan masu suna da bene sai dinga fitsari ta sama. Sai ka ji yayi fi. Me ya kamata ka yi? Kai shiru kawai ka wuce. In ka bibiya ka gano menene, to sai ka je ka gyara. In baka bibiya ba shikenan. Afallahu amma salafa. Sannan wal mani idza tabayya'a, haka mani in zai fito ba a tare shi. Hadari ne sai mutum ya cutu. Kana sallah saboda mani yana zuwa ta hanyar wani abu mai wahala. Kan mutum bai taba ɗaukan buhun hatsi ba, ka tashi da Allah a dora masa buhun hatsi, ana dora masa saboda wahala sai mani ya fito. Don wannan kada ka matse, duk wannan matsewar ka hana shi fitowa cuta ce. Wal bawl, bawli zai zo ka dinga matse shi. Illa ce namiji ya dinga yi, musamman namiji ya fi hadari gare shi. Ita ma hadari ne ga mace, amma duk hadari ne. Wanda sai ga mutum ya girma shekara 40 ya samu yoyon bawali, bawali yana zuba, ba shi ba zuwa masallaci, ko yana yawo da wannan jakar, haka babu lafiya. To mutum ya daina matse bawali, musamman yanzu muna cin abubuwa kala kala. A cikin abincin mu akwai chemicals ɗin da suke sa wani cutuka, kuma ka zo kana matsewa. In ka ji abin, je ka aje musu. Ban ce ka aje a ko ina ba yadda Bahaushe yake. Ka san Bahaushe shi ko ina sai ka gina gidanka kai fenti ga katanga, sai kawai mutum ya zo tsi ya zo bata maka bango, sai ka sun rubuta ba a fitsari a nan. Saboda Bahaushe shi kadai yake wannan fitsarin.
Da inda suka ci gaba akwai gurin da aka killace ana yi, banda mu. Wani ma in abin ya kiɓo shi sai ya kiɓa ma, ka san yadda za ka yi. Kaga babu adalci. Allah ya gyara mana. Wal ga'id, haka ma ga'id, shi ma ya taukace ba zai fito ba. Shi da hanyarsa, ka bar shi ya fita, ka huta ya huta. Shi ma kada ka riƙe shi, akwai cuta. Wajen matsewar, in ya lalace ya daina matsewa, me zai faru? Komai fita zai. Komai fita zai. Yasa idan mutum ya mutu, duk wannan mutuwa suke. Yasa ake so a samu mawanki mai sirri in za a wanke gawa, lallai a matse cikin nan, bawali ya fito kuma ya fito, kai tsaye zai asu. Wanda abin riƙewa sun daina riƙewa. Warrih, da iska. Iska nan me ake nufi? Tusa ake nufi. Kana jin tusa? Ba zan ce ka saka musu ba. Dan kewaya ba ka saka inda babu kowa. Akwai kabilan da su in mutum ya tusa ya ce masha Allah, masha Allah. Wato Allah Allah masa maganin mugu. Wato ita iska muguwa ce, tunda ta fito shikenan an samu lafiya. Amma wajen Bahaushe ba haka ba ne, har da tura ma da dama mutum yayi sai a masa dariya. To kada kai cikin jama'a, saboda cikin akwai matsala, Allah ya fice ya fita, to kada ka matsi. Walqai, da amai, zaka amai ka riƙe, samu guri ka sake shi fita. Ciki ne ya ce baya so, akwai hadari, danja ce gare shi, sai ka ce ya zauna. To wannan mutum kada yi zai samu cuta. Wal utas, za ka yi utas, za ka yi atishawa ta zo, sai ka ce za ka matse ta. Inda kawai za ka matse in cikin jama'a ne, ga mutane a ƙasanka, kada ka sako musu atishawa da yawu, sai ka juya sai ka yi tattage, amma kada ka matse. Kan mutum ya shaƙi wani abu wanda ke very sensitive a hancinsa, sai ka atishawa ta zo, hanci jiki ne ba zai iya riƙewa ba, yake dawo, sai kuka ce ya zauna, kaga akwai cuta a ciki. Wannan da bacci, ba a riƙe bacci. Da azumi za ka yi sallar tarawihi ka ji bacci, bawan Allah je ka baccinka, amma kada ka ta tusa, in ji mutumin nan. Su ba sa sallar tarawihi da azumi, kawai su ci abinci su ta yin rihi har alƙiyama ta tashi. Ka je ka ci abincinka, in bacci ne ka je ka baccinka awa 2 awa 5 ka tashi, sai ka sallah. Amma kar ka bari kana sallah kana jin bacci, ko kana sallah kana gingidi. Kai ɗaya. Waljo, da yunwa, ba a riƙe yunwa. Me maganin yunwa? Ci abinci. Ba ta da za a yi mutum ya kwana 3 ka gan shi garas yana jin yunwa. Wal atash, da jin kishirwa, ka ce ai zaka maganin kishirwa, ai ba komai, ai ba ko ba magana, kawai azumi ne zaka fi sabilillahi, ka ci ba komai, shi ma yini guda. Wa kullu wahid min hadhihi al-ashara yujibu habsuhu da'un min al-adwa. Duk ɗayan nan da aka ambata a cikin wannan guda 10 Ibn Qayyim, kowanne lallai idan ka matse shi zai jawo cuta gare ka, to mutum ka dai. Fa'ida ta 28, inna mudafa'at al-akhbathain yu'awwiqu an tahsili wajibati wa arkani as-salati fa salatu batila. Haga mutum ya dage ya ce zai dinga kokawa da bawali da gahidi yana jinsa a wajen sallah, to wannan zai hana mutum ya samu ya tabbatar da wajiban sallah da rukunan sallah. To idan mutum ya sakaci bai samu wajiban sallah cikakku ba, bai samu rukunan sallah cikakku ba, sallar ta ɓaci. Sallah ta ɓaci. Sallah tana ɓaci mutum da yake a dungur irin dungura wannan. In kai sujuda ba za ka nutsu ba. A sallah muke ga musu a salatu idza sajadta. In kai sujuda hatta tatma'inna mafasiluka, har sai gabanka sun samu nutsuwa a cikin sujuda. Ka kafe hannayenka, goshinka da hancinka su tsaya a ƙasa. Ka nutsu sannan ka ɗago. Amma mutum na taɓawa kamar yadda gurab hankaka yake caccakar abinci ko kaza take caccakar hatsi, wannan babu sallah ciki. Wan kana yastati'u al-ityan bil arkan wal wajibat, amma idan ya kasance mutum yana jin bawalin da gaidi, sai kasance ko zai iya yin wajiban sallah, zai iya sujuda sosai, zai iya ruku'u sosai, amma gashi abin yana ji, yana jin bawalin, yana matsewa, yana ji. Ma hadhihi al-mushaghila, tare da wa'annan abubuwan da suke shagaltar da shi, ya ce fa salatu inda al-jumhur sahiha. A wajen jumhurin malamai suna ganin sallarsa ta yi.
Muddin zaka iya ruku'u daidai, ka nutsu, ka sujuda daidai, kuma ka tashi lafiya kalau, ka iya kabbara Allahu akbar, gashi kana jin bawalin, kana jin ga'idi, a wajen jumhurin malamai sallah ta yi. Wa hiya inda adh-dhahiriyya batila, amma wajen zahira suna ganin sallah ta ɓaci saboda wannan hadisin. Li'anna kullu nahyin inda adh-dhahiriyya yaqtadi al-butlan. To da an hana, Annabi sallam ya hana kada mutum ya sallah yana kokawa da bawali ko ga'idi, sai kai. To ce to duk hanin da aka yi yaqtadi al-butlan, in kai abin da aka hana ka, sallah ta ɓaci. Li'annahu yaqtarib ila Allah azza wa jalla bima hurrima alayhi. Saboda mutum ya samu kusanci zuwa ga Allah da abin da Allah ya haramta. Allah ya haramta kar kai sallah kana jin bawali kuma kai laifi. A nan a duniya ma aka hana ka yawo da irin mutum yana hau babur lokacin da ake sa dokokin babur ɗin ka hau babur ka sa hular kwano, in baka yi ba ka yi laifi. An zana layi ka tsaya, kada ka wuce da babur, in ka wuce za a kama ka, ka biya 10,000 a da kenan, ba san yanzu ba. Ana license takardun mota, takardun babur baka da su. Haka duniya akwai tsari, to sallah ma akwai tsari. Ita yi dacewa maka kula da tsarin sallah. Fa'ida ta 29, idza ta'arada al-khushu'u ma'a as-salah fi awwal al-waqti qaddima al-khushu'. To mutum zai sallah sai kuma ya kasance bai da nutsuwa, amma lokacin sallah akwai lokaci mai tsawo, kamar sallar isha ne. Lokacin sallar isha ya shiga, zaka yi sallah har zuwa yankin dare na ƙarshe. Sai kasance lokacin da aka yi sallah, lokacin sallar isha ya shiga, baka da nutsuwa kwata-kwata. To za ka yi sallar ne babu nutsuwar, ko za ka jira sai ka samu nutsuwa? Malamai suka ce qaddimal khushu, sai ka samu nutsuwa sai ka yi sallah. Ko da lokacin yana da me? Yana da faɗi, yana da tsawo. La'anna al-khushu'a huwa lubbu salah. Lub shine wato abu mafi tsada a cikin sallah, ko kuma wanda yake shine kamar zuciya a cikin sallah. Yasa aka ce ulul albab, masu zukata, masu amfani, masu hankali. To shine al-lub, lubbu salah shine al-khushu. Fa'ida ta 30, idza ta'arada khuruj al-waqti ma al-khushu. Sai kasance yanzu sallah, lokacin sallar magariba zai fita. A kiran sallah da aka kira yanzu lokaci ma ya fita kenan. Sai kuma ga khushu'i. Ba na jin khushu'i. Hankali na tafi wani tunanin duniya, wani abu. Ya za a yi? Idan bai yi sallar nan ba ta magariba, lokaci zai fita. Idan ce sai na jira khushu'i, kuma nace na sallar nan babu khushu'i, babu nutsuwa, kaga babu sallah. Me zan yi? Malamai suka ce idan salla, idan mutum ya salla li muhafazati alwaqti, dan ya kiyaye lokaci, sahhat salatuhu ma al-karaha. Idan mutum ya sallar magariba a yanzu, kada lokaci ya fita bai ba, amma gashi baya da nutsuwa, ya sallar nan, sallar ta yi, amma akwai karhanci wajen malamai, akwai karhanci. Sannan wa tustahabbu al-i'ada inda al-jumhur, shara minti biyu. Jumhurin malamai suna ganin tunda na sallar nan babu khushu'i, to lallai ya halatta na sake maimaita sallar nan bayan sallar isha, tunda lokacin magariba ya fita, to sai in samu lokaci sai in sake maimaita sallar magariba cikin khushu'i. Amma lallai ne ta akan lokaci, kan lokacin ya fita. Suka ce wala yajuzu an yamtani'a min as-salati li darurati dafil akhbathain. Bai halatta ba kuma wata matsalar, gashi lokacin magariba zai fita, na isha zai shiga, sai ko ciki na ya ɓaci, ko ban sallar magariba ba, ina kokawa da bacin ciki, ina kokawa da jin bawali, kace ai tunda an hana ni ne sallah, ina jin bawali, ina jin gaidi, to ka ba zan sallah ba. A'a, suka ce lallai kai sallar magariba kafin lokacin ta ya fita, sai a kaddamar da muhimmancin fitar lokaci na sallah. To dan kai wannan, to bayan sallah kuma, bayan ka sallar isha sai ka zo ka rama sallarka. Wannan shine kauli mafi inganci insha Allah. Ina fata ana ganewa. Fa'ida ta 31, qala al-Hasan bin Ali yake cewa al-asha'u qabla as-salati yuzhib an-nafs al-lawwama. Cin abinci, ka ci abinci sannan kai sallah, yana tafiyar da zuciya lawwama. Kace zuciya lawwama ita ce mai yawan zargi, mai yawan tunani mara kyau. Ita ce zuciyar da za ganta ba ta da istiqama, ba ta daidaito. Mummunan zato, ba a yi mun ba, ba a bani ba, ni ba a so na, mai nuna lawum, zargi. To wannan irin wannan zuciyar, to a cin abinci kafin a sallah, in ji shi fa'ida ce, to lallai tana maganin irin wannan zuciya wacce take mai yawan zargi ko mai yawan faɗin laifi, an mata laifi, an mata, ba ta da haƙuri. To da mutumin da ya ci abinci sannan ya sallah, ba shi da lau, ba ka zargi kowa ba, ba ka da matsala. Amma ko kana kabbara sallar nan ga abinci ya zo, ka dinga zargi kenan. Kaga limamin nan ya tsawaita sallah, kuma ga abinci ya zo. In yadda ake cewa mutane uku ne suka zo, sai suka aika a so musu fura. Mai furan na ya tafi bai dawo da wuri ba, har sai da limamin ɗaya daga cikinsu ya kabbara sallah. Shikenan ana sallah sai mai fura ya zo, irin furan nan mai kindirman nan mai hanta hanta. Sai na gefen ya gani, ya ce ku an kawo furan nan. Sai na kusa da shi, shi zakaran, ya ce kai ba a magana ana sallah, sallah ka ta ɓaci. Shi wani liman da yake shi ma irinsa ne, dukkanin ku sallah ku ta ɓaci banda ni. To me ja wannan matsalar? Fura, abinci da yunwa. Inda ba a ci ba, inda an ci da shi kenan, amma tunda ba a ci ba an samu annafsu allawama wacce take mai nuna zargi, mai kawo matsala. Fa'ida ta 32 a gurguje, yajibu an yudara al-hukmu ma'a illati. Dole in za a yi hukunci a duba illarsa. Hukunci na tafiya da illarsa. Hukuncin kaza haramun ne saboda me? Illarsa kaza. Tare suke tafiya. Ba zai yi a ce ga illa daban ba sannan hukunci daban. Wujudan wa adama. Idan aka samu illar tana nan to kada a yi. An kawo abinci ba na jin yunwa ko ba irin abinci na ba ne, tashi kai sallar. An kawo abinci irin abincin da nake so ne, ina tsananin yunwa, shi nake buƙata, to ci abinci. Idan illa ba ta nan ba hani, inda illa akwai hani. Fa'ida 33, wa yustathna min dhalika as-sa'im. Duk wani mutumin da zai sallah, in abinci ya zo kana jin yunwa za ka ci abinci, ci abinci. Banda mai azumi, ko hadda mai azumi, banda mai azumi, dama azumi yake. Duk yunwa da kake ji kana azumi, cikin kana kullewa, kana tashi kai sallah, saboda azumi kake tabbata. Amma in ba azumi kake ba, me ya kamata kai? Ci abinci ko ka sha ruwa ka maganin wannan yunwa. Fala yukrah salatuhu bi hadrati at-ta'am. Saboda ba makruhi ba ne mutumin da yake azumi dan yana cikin sana kullawa kuma ya sallah, babu laifi. Kuma ga abinci an kawo, ki sallah ka dama azumi kake tun farko. Wa innama ghalaba at-ta'amu alayhi, wa idha ghalaba at-ta'amu alayhi istahabba lahu at-tahawul min dhalika al-makan. To amma idan na azumi sannan ga abincin kanshin sa ya dame ni, ina sallar na dinga tunanin ka wannan miya ta haɗu, miyan nan da kaza da kaza da kaza a ciki, me kamar at-tahawul ila makan akhar, sai na ba wajen mai sallah ta a wani guri. Kan mutum na sallah a masallaci, masallacin kasuwa, ga masu da abinci sun zo, ko ga mai tsire yana gasawa, kana sallah kana tunanin tsire, a'a, ko balangu, canza waje. Fa'ida 34, idza salla al-musalli ma'a hudur al-qalbi. Idan mutum ya sallah, sallar da ake so, sannan kuma ga hankalinsa a halacce yana tana me yake a cikin sallarsa. Wa niyyatuhu, kuma niyyarsa shi masallacin nan, yuridu bidhalika wajha Allah, kana sallah dan Allah, dan Allah ya baka lada. Wala taqata lahu bima ya'ti ba'da zalik. Saboda duk abin da zai zo bayan nan na waswasi baka da matsala. Inda ka zo ka nutsu kai kabbara Allahu akbar, ka halatto da zuciyarka, ko so kake ka samu lada a wajen Allah. Sai kana sallar nan sai da kai raka'a ta biyu, shi dan yanzu ke baka labari, kana koma gida bakon nan naka zai zo, wanda yake binka bashin nan zai tare ka a hanya, ba ruwanka. To da ka fara farko cikin me, cikin nutsuwa, cikin halatta sallah da halatto da ita a cikin zuciyarka, to abin da ya faru babu matsala insha Allah. Lokaci yayi, to ina ganin za mu tsaya nan insha Allah. Za mu ɗora sati mai zuwa mu ƙara shi wannan fa'idoji, sannan kuma mu ɗora sabon hadisi. Saboda haka wannan fa'ida ta ƙarshe da muka yi, me ake nufi? Akwai bambanci tsakanin na zo na kabbara sallah. Idan na zo kabbara sallah, daman sai na shiga sallar nan da labarai na da matsaloli na, to dama wannan da gangan nake, dan ba sallah zan yi ba. Akwai bambanci tsakanin kuma na zo na nutsu, sallah zan yi, na san sallar zan yi sallar isha, na kabbara, na addu'o'in da zan yi, na kanta Fatiha, na kanta sura, na ruku'u ina addu'o'i, na dago ina addu'o'i, na sai da na zo raka'a ta kaza ko ta kaza, sai shi ɗaya zo min da labarai. Wannan Allah ya fi maka insha Allah. To da Allah ga zuciyarka. Sai za mu tsaya nan insha Allah, inda akwai tambaya da ko biyu.